Da yake bayani wa manema labarai, alkali mai shigar da kara a kotun Yamai, Shaibu Musa, ya ce wasu munanan bayanan da aka samu ne mafarin cafke Abdullahi Saidu.
Ces faits nouveaux ont été révélés par une enquête qui a été diligentée.
Ya ce binciken da 'yan sandan gundumar Tamu suka gudanar ne ya ba da damar bankaɗo waɗannan bayanai da ke kunshe a rahoton da suka bayar a ranar 26 ga watan Oktoba, inda aka gano cewa a washe garin abubuwan da suka wakana, wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba sun tafi mahaƙar Tamu, inda suka ƙona shaguna da runhunan da mutane ke kwana. Sun kuma yi wannan aika-aika ne takanas da nufin kirkiro da hujjojin ƙarya waɗanda za su ba su damar ɓata sunan jami'an tsaro, domin a yarda da bayanan da suke yadawa kan cewa jami'an tsaro sun karkashe ɗimbin mutane. Ayar doka mai lamba 378 ta kundin hukunta laifuka ta ce cinna wa gidaje wuta da gangan laifi ne da doka ta tanadin ɗaurin shekaru 10 zuwa shekaru 20.
Le fait d'incendier des lieux servant d'habitation est un crime qui pourrait avoir pour tirer profit de cette mise en scène.
Ya ci gaba da cewa mun yi tunani domin gano waye ne ke neman cimma gurinsa ta hanyar wannan shiri. Waɗannan da ke zargin shugabannin jami'an tsaro suna ƙoƙarin ɗora musu laifi su ne ke ɓoye bayan wannan al'amari. Saboda haka muka kwatanta wa kotun tribunal cewa ba za ta iya ci gaba da yin wannan shari'a ba, tunda a yanzu abin yana kama da manyan laifuka. Kotun ta yi na'am da wannan buƙata, ta kuma damƙa mana takardu. Saboda haka muka mayar da komai a hannun shugaban kotun tribunal, wanne shi kuma ya damƙa abin a hannun babban alkali mai bincike, wato doyen des juges.
Ce dernier a désigné le doyen des juges d'instruction.
A cewar kusa a ƙungiyar 'yan Sande, Falmata Muktar Taya, wannan al'amari bita da kulli ne mahukunta suka kaddamar akan 'yan fafutuka, sai dai ba zai katse musu hanzari ba.
Menene riba coordinator ya sa ma runhunan suta? Inda yana sama runhunan suta, ba ya je da idan shi ya ga abun da aka waɗi ba, ba ya je ya san menene tabbacin gaskiyan zancen ba. Mun yi taron sanarwa, muna so mu kwatanta musu da cewa in an ajiye Abdullahi a gidan maza, bayan Abdullahi akwai Abdullahi dubu. Alƙawalin da MC Sonde ta ɗauka, wannan alƙawali da muka ɗauka, in Allah ya amince, sai mun cimma gurin mu.
A yammacin Litinin ne jami'an tsaro suka cafke Abdullahi Saidu, wanda aka garkame a gidan yarin Kwalo jim kaɗan bayan da aka tashi daga zaman shari'ar da ke tsakanin ƙungiyarsa ta Emsu Sande da gwamnatin Nijar da suke zargi da karkashe ɗimbin fararen hula a mahaƙar zinaren Tamu a ranar 24 ga watan Oktoban 2022, wato lokacin da jami'an tsaro suka buɗe wuta kan wasu waɗanda ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne da ke ƙoƙarin ɓoye makaman da suka sata bayan sun hallaka 'yan sanda biyu.